Shahararriyar makarantar nan Ma'ahad Ashabul Kahfi Jami'ar Rasulu da take unguwar Sabuwar Gandu, ƙarƙashin jagorancin Ummun Nafsu Zakiya Sayyada Maimuna Shag Dr. Abdul Kabara, wanda aka gudanar da saukar Alkur'ani mai girma a wannan makarantar, inda makarantar ta yaye manyan ɗalibai guda bakwai daga cikin matan aure.
Zayyana suna ƙara'in zayyana su da ya kamata a ce kansu shiga gidan miji aka ba su. Amma yau albarkar wannan masallaci na Jami'ar Rasul, gashi wannan dama da za a kamar ta wuce, Allah ya dawo musu da ita. Yau gashi sun haɗa littafin Allah izu 60, gashi za mu raba musu zayyana. To wannan kyakkyawan misali ne. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, inji Ubangiji subhanahu. A irin nan ake gasa, gasa a nan abu ce mai kyau. A irin nan ake rigyange, a irin nan ake musabaka. Kin kyalla kin ga makociyarki wadda da yadda ke baki da zaina haka take, ko yarki ko kanwarki ko ma watakila yarki, to dama bata wuce ki ba. Ki maza ki zo ki rusku da ayari. Man jadda wajada wa man lajja wa laja. Shehu Kisko sai dai shekara 70 ya musulunta. Kisko da ake faɗa, kiwon su ɗan marna, musulunta zama bayan ya shekara ya gama furfura ya musulunta gaba ɗaya. Bai shiga kabari ba sai da ya zama ana nuna shi da yatsa. Shehu Kisko a Katsina yake, wata ba kusan shi ba. To su ɗan marna almajiransa, sai da ya zama babban waliyin Allah. Amma karin magana maza tun da bikin na mata ne, sai ce ga Bintu Shaɗi a Aisha, tana nan da ranta a Misira, ba kwanan nan ta rasu ba. Tana cikin malaman da suke fatawa aka yadda da fatawarsu mutlaka. Tana cikin malaman da ta rubuta tafsiri na Alƙur'ani mujalladi 21, tafsirin ta na Ƙur'ani ba fannin da ba ta taɓa, da lirabi, da bayanin balaga, da shiga cikin mustalahatu na fannoni daban-daban, har tarjihi. Bintu Sha Aisha in ba kwanan nan ta mutu ba, tana nan da ranta, ba wai tsohon zance nake muku ba. Sai dai Bintul Mailak, in za a yi magana wanda suka wuce matan jiya, akwai mazan jiya, to akwai matan jiya wanda muke son matan yau su mai da kafa a gurbinsu, kai su ma wuce su. Bintul Mailak ita ce wanda ake ce mata al'arifatu billah. Ta tafi Allah ta kai ga ta da magana sai da Alƙur'ani.
La ilaha illallah.
Kun san tarihin haɗuwarta da ɗaya daga arifai, yadda suka yi bayan batanta a ayarin hajji, tun da suka haɗu har suka rabu, duk tambayar da ya mata daga Ƙur'ani take ba shi amsa. Ita Ƙur'ani ba wai sai a istishhadi ko a kafa hujja ko a ilmantarwa ko a bada fatawa take amfani da Ƙur'ani. Hira wanda kake ta al'ada da Ƙur'ani take.
La ilaha illallah.
Yau Allah ya haka ke kada ya dawa ta ce wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ce to wannan bata ta yi. Daga ina zuwa ina? Ta ce min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Ke kadai a dawa, ina ci, ina sha, ina larurar rayuwa, ta yaya ki? Ta ce allazi wa yudimuni wa yasqini wa idza maridtu fa huwa yashfini.
Allahu akbar.
Hadisin da ce haka haka sai da hira ta kai ta a harami. Wanda ayari zan nema daga Qur'ani ta gaya mai, suwa zan nema daga Qur'ani ta gaya mai, har haɗuwarta da 'ya'yanta tana azumi aka kawo mata abin buɗe baki, ya zama har ƙarshen hirarta da shi bata yi magana da harshen ta ba sai da Alƙur'ani. Mace ce wannan. Mu aje wannan gefe. Wannan addinin ga ɗansa mace ce, sunanta Khadijatu bintu Khuwaylid, Ummul mu'minin al-kubra. Kafin kowa ya miƙa annabi hannun taimako, na Khadija ce.
Ita ta yi abin da wani ɗabe ba, abin da ya ta yi wa musulunci ɗabe ba. Na muna togaci sai da Abu Talib. Shi kan wannan bai da tsara, bai da tanka. In dai abin da mahaluki yayi ne ba khaliki ba, abin halitta, abin halitta kaf ba wanda ya dafa manzo Allah irin Abu Talib ba, sai dai mahalicci kawai. To lamba ta biyu ita ce na Khadija, ma'ana ita ta cira wa mata tuta, ta ba musu ambato, ta cira kansu sama. Ya kamata ku dinga ƙoƙarin kwaikwaita wannan babban uwa taku, tamu, ta duk musulmin kirki. Masu bin karatu na, kuna ganin irin dagar da muka shiga a yau a kanta. Ba kuma komai ja mata wannan al'amari ba illa irin rawar ganin da ta yi na rushe gumakan Makka. Mabauta gumaka suka bar sharruka na yaƙatta yaƙin sunkuru. Kuma ku sani, wannan karatu da nake muku musamman na kwanan nan kan Sayyidatuna Khadijatul Kubra alaiha salamullah, sirrinsa shine tabbat yada. Ramuwa ce kan tabbat yada, ramuwar gayya ce kan tabbat yada. Jikan Hammalatul Haɗab yake ɗaukan wa kakarsa fansa kan kakar sharifai, saboda Allah ya saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab, sannan me, wa imra'atuhu. To tabbata da Abu Lahab, Abi Lahab shine suka rama ta da cewa Abu Talib dan wuta ne. Mana tabbata da Abi Talib, sai aka tunda babu ba halin wahayi, sai suka kirkiri abin da ake cewa hadisi, sai aka ba shi wani abu rijalus sahihi. Rijalus sahihi aka ba su fawa fiye da Jibrilu, sahihin hadisi aka ba shi fawa fiye da aya. Yadda Hammalatul Haɗab ta zo a cikin sura, Abu Lahab ya zo a sura, suka ware suka yi musu babi a cikin nasu Qur'ani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Allah ya ce tabbata da Abi Lahab, sai suka rama da tabbata da Abi Talib.
Inna lillahi.
Wa imra'atuhu hammalatul hatab, sai suka ce wa imra'atuhu Khadija. Yasa aka rama wannan, aka ce Nana Khadija tana cewa da Annabi shaytani. Nana Khadija ba ta yi imani ba.
Inna lillahi.
Mana duk inda hammalatul hatab take, Khadija tana gun, tare suke. A ƙarshe aka haɗe musu wannan karatun a littafin Hammalatul Hatab Khadija, Hammalatul Hatab Khadija, littafin tafsiri 97 suke ɗauke da wannan dabo.
La ilaha illallah.
Haɗe Hammalatul Hatab da Khadija, karatu ya fito, ramuwar gayya kan tabbace da. Suka jero wannan lissafin a ƙasa, ya taho ma'aikin bai tsira ba, gidansa keɓantattun ba su tsira ba. Uwa uba babban ƴar sannan da babu irinta. Ƙwarai suka sa aka ƙirƙiri magana cewa sahihin hadisi gaba yake da Alƙur'ani, don su samu damar rama duk abin da Alƙur'ani ya sauka da shi nasu, su rama da nasu ayoyin, suka farfaɗi nasu ayoyin, suka kuma ba su fawa fiye da Ƙur'ani, kuma aka zauna haka. Yau shi ne nake take mulli da irin waɗannan wahayin na ƙarya da aka sa wa rijalus sahihi, aka rubuta a cikin littattafai da sunan Annabi ne faɗa. Allah ya tsare shi. Kan shiga da mu da nisa, kira na ga ku iyaye mata shine yadda malam ya ce, kadan yaro ya sa yaji a gari da manya za ya jera zuwa ga Allah. Wallahi idan da za mu yi muku tarihin irin matan jiya, da maza ba su daga kansu gaban ku ba. Musamman muna da tarihin irin rawar ganin da mata suka yi, hatta a nan ƙasar. Kun ga duk wani malami da aka jawa aya ya tafsiri, to yana komawa mizanin Nana Malama Sayyida Arafiya ƴar Shehu Umaru Malam Kabara.
Allahu akbar.
Yar Malam Mai Zaure ce, babbar ƴar Malam Kabara.
Ke kamar
Ita ta fara tafsiri na jam'i.
Allahu akbar.
Ita ta fara tafsiri na jam'i kuma tun zamanin Sarki Suleiman. Nana Arafiya, wadda aka fi sani da Nana Malama.
Haka yake.
Ita ta fara tafsirin littafin Allah.
Allahu akbar.
Mu koma ɗan mai toka Shehu Ahmad.
Kuma tarihin kafuwarsa za ku ga babarsa mai tokan nan babarsa ce ai. Mai toka ɗin mahaifiyarsa ce, ita ce mai wannan girkin ya zama abin da ya zama. Shi Ahmad ɗan mai toka wanda ya yi wa Shehu Abdullahi Gwandu gyare-gyare cikin Yesu. Alhisnur Rasin. To mace ce ta samar da shi, ma'ana mace ce ta mai gini ta gina shi. Shi yasa aka ce al'ummu madrasatun idza a'adatta a'adatta jilan tayyibal a'raj. Mace al'umma ce, in ka ƙoƙarin gina mace to ka gina al'umma. Mace ce ka al'umma ce. Mu maza mafi yawa yin mu mu fita mu nemo abin da za a riƙe gida, su suke gina gida. In mace ta zama gidan ya sai ta gina gida, in ta rushe sai gidan ya rushe. Da haka in mace ta zama ta gari, da kyar ga gida ya bar hanya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al mar'atu hasanahu fi hadra'u dima ittahu hadra'u dima. Saboda mai girkin da gishikin ku ne mata ne, duk da rawar da bazan su ake rawa. Nana Amina
Alayhi salatu
me yasa suka tarkizi kan tafiyar da mahaifinsa sai da Abdullah?
To.
Ai ita ce ta zama zakakurar da ta ɗora annabi kan hanya.
La ilaha illallah.
Tun kan wayi ta gane na gaban ne, ta yi imani da risalarsa kan aiko shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah alaika Allah ya adanani ya Mustafa ya Mustafa. Kuna ta ce alara da yawa ba su san tana na Amina ta bace.
Na'am.
Wannan kasidan na Amina ce, tana cikin littafin sanadai. Alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-gulam at-tayyib al-ardani u'izuhu bil wahid annani min kulli hikidin wa zishinani u'izuhu bil wahid min sharri kulli hasid.
Min sharri kulli sharri
Tallahi anhaka anil asnami alla tuwaliha ma al aqwami in sa'a ma ubsirtu fil manami fa anta maqusun ila al anami.
La ilaha illallah.
Akwai wani namiji da ya gane wannan, mace ce ta gane. Haka ba lokaci ba za mu samu lokacin da za a yi rubutu akan mata da saburar da ku a daɗa fahimtar kuma da sanin baiwar da Allah ya yi muku suwaye. Maza rakiyar mata suke sani ne ba su ba. Wallahi saboda haka murnar da nake yau ba karama ba ce. Muna fatan yadda aka yi addu'a Malama Amina ta yi, Malama Zinatu ta yi, suka muku wannan tambihi ku kalla yadda Malam Aminu ka faɗa. Ni ban san Malama Amina ta ƙware Arabiya ba sai yau, saboda ni ta zo gabana tana tawalu. Yau da hali ya guri ya ƙure ta saki doki, sai na ji ana larabcin da na fara raina kaina. Yanzu da a aikace shi kenan, duk misalin da za a bayar an yi a aikace, gashi kun gani. Ku mata za ku iya muku jama'a. Haka Allah taya ku murna. Allah ya albarka, Allah ya riƙa, Allah ya ƙara haske. Wannan masallaci Allah ya daɗa masa haske. Yadda yake yaye wannan albarka, Allah ya ƙaro yayewa da kwanan nan suka yi maulidi tun yamma har dare ana yi. Kuma da kwana suke tun da suka ji nasihata, saboda biyayya ga shari'a suka gyara, suka haƙura da kwana tare da sun samun isasshen lokaci da kwana, amma suka gyara da yadda ga yini suka fara zuwa dare maulidin manzo Allah. Ina ji yara suna ta abin arziki, wasu haddace Qur'ani, wasu hadisai, wasu an ba su aqwalil hikima, yara sun zama malamai suna yara. Yau albarkan mi Jami'ur Rasul. Da haka wannan masallaci ya amsa sunansa. Yau ga Jami'ur Rasul a cikin unguwar Tukuntawa, gidan maza da Sabuwar Gandu, ya zama babbar fitila wadda ta fi rana haske, domin rana iyakarta ta bamu wannan haske, shi ko Qur'ani zai baka hasken zahiri da na baɗi. Yau gashi matan aure suna hatama Alƙur'ani, ga zayyana za mu raba musu. Allah ya sa shekara mai zuwa mu ga rabin unguwan nan duk abun nan muna raba musu zayyana. Karo na gaba ya zama da duk wata matar gidan aure a eriyan nan Ta rabauta da arzikin nan, ta zo ita ma ta karɓi shahadar ta Alƙur'ani. Kuma wadi'atul lakunna inda Allah yu'addiha lakunna yawmal qiyamah. Wannan shaida da izinin Allah da hannun dama za ku karɓi ta, sai kun ɗaga ta a lahira, ku ce ha umu qur'an kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum. A nan wannan makarantar fil ayyamin wanda ke jiran mu kenan, karɓar wannan shaidar lahira da hannun dama. Wannan albishir ne su mutaɓu ne, shaidar ku tana lahira da hannun dama. اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Haka manzo Allah ya mana albishir. Duk wanda ya karɓi zayyana a lahira zai karɓi takaddarsa da hannun dama. Da wannan za ku yi alfahari. Kafin ai kokawar gado da kwaba da kayan ado na ɗaki, a fara ado da zayyana Qur'ani. Karo na gaba kuma ku ruskar da zayyana dalailul khairat. Da shi ne kitab Allah wa itirati. A haɗa zayyana nan kusa da la'ilu. Yayi na gaba mun raba zayyana Qur'ani da zayyana dalailul khairat. Shikenan kuma ya kuma ya zama ya ji kenan. Eh, to Allah mun gode ma. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
A madadin tashar Haɗaɗɗe Media Center, ni da na shirya na jagoranci shirin, sunana Ibrahim S. Haɗaɗɗe.